Kun ga yanzu duk mutanen nan da ake kamawa a yi garkuwa da su, wasu har su mutu, in ba a yi fansansu ba, dukkan al'umma tana da laifi. Farkon wanda ke laifi su ne shugabanni, domin ya kamata in har baka iya kare mutum, an baka mulki don ka kare dukiyar mutum da jinin shi, baka iya karewa, to ya zama wajibi kai da za ka yi fansan shi, kuma ba za ka bashi shi da wahalan fansan kanshi ba. Haka nan al'umma ba za ta basu da wahalan fansan kansu ba. Ya kamata a tattaru a ga an yi fansan wayannan mutane da aka kakkama. A wajibi ne akan al'umma. In ba haka ba, to duka al'umman nan tana da laifi. Allah ya tsare. Su kuma masu kamawa dai a wannan suna cikin al'umma, tunda su ma musulmai ne, suna kiran kansu musulmai, kuma suna sallah ma, suna son zuwa hajji da sauransu. Bai kamata su dinga kama musulmai suna azabtar da su, suna karɓan kuɗi, wannan kuɗin datti, kuɗin haramun, kuma bai iya warkar musu da matsalar da suke da shi. Saboda haka muna gargaɗi da mutanen da ke daji da suke kama mutane suna garkuwa da su, wannan ba hanya bace, ba ɗabi'a bace ta ƙwarai. Su bar wannan hanya. In suna da wani koke, to alhamdulillah, yanzu an samu sauyi, an samu sauyi na gwamnati wadda yake muna fata ta yi saurare. Mun ga a ƙasar Niger, gwamnan Niger ya fito ya ce zai zauna da makiyaya na daji da masu ɗaukan bindiga da wanda ba su ɗaukan bindiga, zai zauna ya yi sulhu da su, na ɗaya. Na biyu kuma ya musu ministry, Ministry of Pastoral and Nomadic Affairs, ma'ana kenan da su kansu da kuma shanu. Wannan muke ta kira federal ta yi, da ta yi shi da insha Allahu da yanzu ba wani magana. To amma na yi farin ciki da yake kuma an saka Minister of Defense wa gwamnan Jigawa na da Badaru, domin yana da misali da muka yi conference a nan Arewa House, an ce cikin jihar Arewa ba gwamnan da ya san yadda ya kamata a taimaka a samu zaman lafiya kamar shi, domin a Jigawa State ba a banditry, ba a wannan abubuwa, domin ya san yadda ya tafiyar da su, ya kare musu haƙƙi, ya yi musu abubuwan da ya kamata a yi musu. Saboda haka su ne ke hanawa in wani baƙo ya zo yana so ya kawo fitina, su ke hanawa. To haka in an bi ƙasashe gaba ɗaya, muna fata Niger State Allah ya bata nasara, ya bata nasara a shawo wannan matsala. Muna fata ma Zamfara ta ɗauki sahu, da Sokoto da Kebbi da Katsina. Wannan karo, wannan sulhun da za a yi ba sulhu ba ne na baki na 'yan jaridu, a'a, sulhu ne na a yi ministry, state ta yi, kuma muna fata federal ma ta yi, wanda yake in wani yana da ƙorafi, domin wani yana tafiya da shanun shi kawai za a bi a kame, ya rasa wurin wa zai je. Amma yanzu suna da ministry, kawai sai ka je kwamishina, kwamishina na ganin gwamna kai tsaye, in kuma minista ne, minista na ganin president kai tsaye, kuma kwamishina zai iya zuwa kowane barikin soja ya ce ina wane, kwamishina dan da sunan gwamnati zai zo. Saboda haka wannan hanya ce, babban hanya ta aka ɗauko. Allah ya ba su nasara, kuma Allah ya dawo muna da zaman lafiya cikin ƙasar nan. Yawa. Saboda haka sojojin da aka girke su, aka biya musu kuɗi, aka yi musu horo, kun ga wannan an ayyana su, su ne da an ji wani abu za a tada su su je jihadi, to ya zama fardu ainin a kansu su fita yaƙi. Wannan ya zo ya nuna in ba daban wani dalili ba, in ba daban wani dalili ba, bai halatta mutum yau musulmi an zo an ɗauke ka NDA, ka yi training, ka yi komai, ka zama babban ofisa, ko ma baka zama babban ofisa ba, ka ce za ka yi ritaya. Ritaya bai zo a hannunka ba, domin kai wurinka menene yaƙi? Fardu ain. To anan barin ba da wani ɗan nukta ƙarama. Wani navy commander ne zai same ni a gida, ya ce ya karanta tarihin rayuwana, ya ji cewa da ni ma na yi army, kuma gashi na bari na je na yi karatun addinin musulunci, gashi na dawo kuma ina koyarwa. Shi ma wannan hanyar yake so ya ɗauka. Ya zama commander navy amma yana so ya yi ritaya. Sai na ce mishi, kai, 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 al'amarin ba haka yake ba. Ka san aka ce kowane nashi, kowane mutum da nashi.
Kai yanzu Navy ma muna da ƙarancin mutane, kai ka samu har ka zama babban ma'aikaci a cikin Navy. Kun ga yanzu shi a wannan karatun da muke yi fardu ain ne li ta'yin al-imam, domin an ayyana shi, an hora shi dan yaƙi ko to bai bari sai da mai ritaya. Shi ma imam ɗin ne zai ce to kai zauna. Na ce bari in baka hanya mai sauƙi in kana son idan ka fahimci addinin musulunci. Ka samu malami duk garin da aka aika ka, ba za a rasa malamai ba, ka ɗauki littattafai kana karantawa. Zan gaya ma littattafai ka karanta wani liman yana karantar da kai. Sannan kuma kullum bayan sallan asuba mafi karanci mutum dai za a ce yana da sa'a ɗaya cikakka kamilalla kafin ma ya shirya je ofis ne ko fatauci ko wani abu. Ka samu sa'a ɗaya ka raba ta shi ma biyu, minti 30 kana karanta Kur'ani kana muraja'a, minti 30 ka samu kamar nahwu, an-nahwu al-wadih ɗin nan da kuke gani, wanda ya karanta juz'ul awwal wa thani wa thalith na ibtida'i da juz'ul awwal wa thani wa thalith na thanawiyya, to babu larabcin da zai bawaye shi. Daman shi larabcin shine mifta, makulli. Dan ka iya larabci, ka san irabin komai, ka san balaga komai, ka san komai, shikenan komai zai zama maka da sauƙi. Saboda haka kana karanta Qur'ani, kana karanta larabci a hankali a hankali, insha Allah cikin shekara 2 3 to ba abin da zai bace maka. Amma ka tsaya ka ci gaba da aikinka, domin kai fardu bil kifaya ne. Ni kuma na wata kissa ce ta daban. Ni nawa kissa ce ta daban. Kuma abu ne kawai Allah ya sa shi a raina, wato tun muna Sardauna Memorial College, lokacin muna da Sudanai da Egyptians malamai, kuma ina da yayi ma lokacin sun tafi Egypt. Kawai Allah da ya sa mun a rai ne ni ina son in yi Arabic and Islamic Studies. Saboda haka da muka shiga Sheikh Sababa kafin ta zama Sardauna Memorial College, domin Kuwait ta ba da kuɗi aka gina ta. Saboda haka suka ce ɗan aji biyu wanda ya iya larabci yana da mabada, a ɗauko shi a bashi scholarship ya koma Kuwait. Saboda haka sai nake fatan cewa in na kai form 2 insha Allahu zan yi ƙoƙarin yadda ni ma zan samu scholarship in je Kuwait don yi wannan karatu. Shikenan ko da muka ƙare form 1, mun ƙare form 1 kenan, sai gwamnatin Gowon sai ta ce ta ƙwace dukkan makarantu na ƙungiyoyin addini masu zaman kansu da mission da Sheikh Saba, kuma an sa mata Sardauna Memorial College. Shikenan Kuwait suka ce to shikenan ba ɗaukan ɗalibai. Shine ban samu na je ba. To amma akwai wani Sudani a nan ana kiran shi Mamluk, Mamluk ne. Wani malami yana koyar da larabci. Na zo na same shi na ce ka gani ina son je in yi karatun Arabi gashi kuma. Sai ya ce a'a ba komai, yana da yaro iri na a Sudan. Ba wai yana ba ku hira ba ne fa, yana cikin domin me kan wani ya zo min gobe ya ce mu a wai shi ma zai fita ya je wannan. Ai abin da kake yi shi ma jihadi ne. Abin da kake yi jihadi ne. Na kira ma ya ce min mu je a ga malam. Muka je ya ɗauke na motar shi, muka zo muka samu malam, suka yi ta larabci suna zaune ina jin su. Shikenan sai malam ya ce mu hau sama, shi mutum ya tafi. Sai ce ka yi hankuri sai ka ƙare sakandare. Yi hankuri sai na ƙare sakandare, ga wuri ga kuma shi, eh kai hankuri. Sai ce shikenan zan yi hankuri. Sai na hankuri na ƙare sakandare. Muna ƙare sakandare kenan lokacin aka kashe Murtala. Sai na samu School of Basic Studies ABU Zaria, kowa na fatan samu. Shikenan na je. To daga nan kuma sai na ɗauki hanyar medicine. Sai na ɗauki hanyar medicine. Sai na ajiye wancan maganan Islamic studies da Arabic studies. Bayan dai wanda muke a gida tare da malam da ina son ƙari. Muna cikin wannan medicine sai wani Captain Bello yana cikin ɗaliban malam da shi ake. Mutumin kawo ne ko? Ya rasu ba? Allah ji kanshi. Sai zo ya ce wa malam to kan na cewa a shiga soja ga ka da yara kai ma su shiga soja mana.
Sai malam ce, "Ya gaskiya ne fa." To na zo hutu haka, sai weekend daga Zaria, sai malam ce, "To ga shi fa, ana so ku shiga soja kai da Abdulkadir, ga form an kawo." Ya ce, "A to ba komai." Sai muka shiga. To malam ne tura mu. Don me? Domin a nuna ma mutane shiga sojan nan shi ma fardu bil kifaya ne, dole wayansu sun shiga. In ba mutane a soja, dukkan al'umma Muhammad tana laifi. Saboda haka shiga na don a nuna ma mutane cewa shiga soja ba aibi ba ne, a'a, shi ma jihadi ne, fardu bil kifaya. To ina ciki na ƙare soja, na ƙare medicine, kuma ina tare da lokaci haka suka dawo da ni nan Jaji, da Jaji nan kuma kowane weekend sai na zo nan mu yi karatu da malam. Sai na ce, "Malam, to kaga fa illan nan da kuka sa muka shiga soja don mutane su zo, yanzu ribibi ake yi, ba mai kyamar soja, ko akwai? Sai dai bai samu ba an ci koko." To saboda haka kaga wannan abubuwan da na gaya ma tun ina secondary fa ina son jin wannan karatu. Sai ce, "Kai hankuri dai." Na ce, "Malam, kai lokaci ya zai ƙure mu." Sai ya ce, "To ba komai, in kawo certificate ina." Sai kira consul general na Egypt. Ya zo gida, ya zo ne ya ga malam, sai kira ne, sai aka ba shi takarduna. Sannan kuma muka je Jami'atul Ummul Qura da malam daga baya, muka je muka ga mudirin jami'a, shi ma na yi applying, ya ce insha Allah zai ɗauke ni. To kafin a ɗauke ni sai na tafi Egypt. Duka dai abun nan. Saboda haka fita na soja, dama mun shiga ne don a nuna mutane cewa wajibi ne a cikin al'umma a samu an yi. To bayan haka, matsayin da na tashi tun ina yaro ina kwaɗayin wannan abun, shi kanshi malam ya sani. Har ma lokacin da na yi ritaya, na kawo mishi payslip ina, ya gani ya ce, "Kai, za ka bar soja da wannan salary?" Na ce, "Malam, ni ko tura amalanke zan yi, na yarda in yi." Kaga wannan magana sai da na yi nadamata. Ka san Allah ba ka mishi, ba ka mishi abin nan gatse. Domin ku wallahi mun yi zama a Egypt, zama mai wahala. Saudi Arabia da kake gani, da duk kuɗinta da kuke gani, zaman da na yi a Saudi Arabia na shekaru masu yawa cikin wahala ne. Amma kullum sai in tuna ce, "Ah, ai na gaya malam cewa ko tura amalanke zan yi, zan yi hankuri." Saboda haka sai ta hankuri. To Allah da ya sa, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, Allah ya sa shi. Saboda haka fardu bil kifaya, kada wani ya zo ya ce mun ya shiga soja zai bari ya je karatun addini. A'a, wannan abin da yake shi ma addini ne, na addinin akwai masu yin shi, akwai wanda ya dace da su, akwai kuma masu yi, akwai wanda Allah ya keɓe. Saboda haka in Allah bai ɗora ka na yin shi ba tun farko, ka shiga soja, ko kana tijara, kamar yaron nan da ya kawo mana matsala da 'yan Amerika suka kama shi. Ai matsalar da muka samu shine ya shiga tsananin addini. Ya shiga tsananin addini. Mahaifin shi ne, inda akwai Malam Adamu Yakubu yana nan, shi ma ya bugo mu ya ce ga mahaifin wannan fa yana so a ma yaron nan magana, dan ya lura kaman yana sauraren yana wa'azi. Ni kuma na san sun zo mun cewa wai democracy haram ne, ya za a ce yinka wa'azin ayi democracy? Shine na zaunar da su, na nuna musu a'a, ba ai lalura ce ta kawo democracy. A shahid, yaro ne, na ce gidanku masha Allah business ake yi, gidanku business ake yi, kuma an samu kana son addini. In kana so ka taimaka wa addinin Musulunci, domin duk wanda ka samu malami zai ce matsalar mu babba ba rashin ilimin addini ba, a rashin kayan aiki na kuɗi na taimakawa addini shine matsalar. To tunda mun yi sa'a ka fito daga gidan da akwai kuɗi, akwai business, ka tsaya ka riƙe business har dai na mahaifinka, ka yi arziki. To kaga za mu ci sa'a, kai za ka taimaka wa addini.
Domin kana so addini. Na gaya mishi haka, kuma a Saudi Arabia zai same ni, nake gaya mishi, domin ya ce wai shi ya bar komai, ya yi MBA ne, ya bari, wai zai tafi Yemen. Na ce ka je kai mai, ya ce wai shi Islamic studies. Na ce ka tsaya kai wannan business ɗin nan. Kuma na gaya mishi kamar yadda na gaya ma soja, ka samu malami kana karatu a hankali da shi, za ka san komai addinin Musulunci. Ya ƙi ji. To kaga wanda ya fito gidan kuɗi ya tsaya yana son addini, ya tsaya kuɗin nan da zai samu ko da zai gada daga business na mahaifin shi, can nan zai bauta wa Allah. Wanda ya fito kuma ko da ta wurin siyasa ne, shi ma ka ɗora shi kan siyasa. Kun ga yadda suke sa su kan siyasa ba? Don yana son addini, kada ce zai bar siyasa, ya tsaya ya taimaka wa Allah ta hanyar siyasa. Kowane fanni kake fardu bil kifaya ne, amma dole sai an samu wasu suna yi. Allah shirya da mu.